Aliero dai ya gama da Kabi, ya zan kama Julius Berger, ƙasa ga kowa yana da.
A ranar 9 ga watan Janairu, ranar Lahadi na sabuwar shekara 2022, rana ce da aka keɓe domin ƙaddamar da sabon ofishin APC wacce wasu ke wa lakabi APC Hakika. A bisa wannan ne aka shirya wani gagarumin tarbo na musamman gaban jagoran siyasar Kebbi, wato Sanata Adamu Aliero. Tun da farko dai, wato a taƙaice, ranar 6, 7 da 8 ga wannan sabon watan na Janairu, an yi ta watsa sanarwa na tarbon gwamnan, tsohon minista, kuma a halin yanzu sanata mai wakiltar Kebbi ta Tsakiya, Sanata Adamu Aliero, wanda shine zai buɗe wannan sabon katafaren ofishi na APC wacce ake wa lakabi da APC Hakika. Ko shakka babu, filin jirgin Sir Ahmadu Bello Birnin Kebbi ya shaidi bil'adama har ma ba masa katsinke. Saukar sanatan ke da wuya sai maraba da lale marhabin suka kewaye shi. Kasancewar yawan jama'a ya sa fita daga filin jirgin ya ɗauki dogon zango, inda ɗimbin jama'a cikin annashuwa ke ta baza masha'a. Taron da na jam'iyyar APC ne, amma fa wanda wannan shiri na musamman ya yi wa lakabi da fitilar tsakar rana kina ɗauke da sako. Shigowa cikin garin Birnin Kebbi ke da wuya sai aka yi kitibis da wani sabon abu. Jami'an tsaro wai sun mamaye sabon ofishin da za a kaddamar. Bayan 'yar gajeruwar takaddama sai shugabannin taron suka yanke shawarar bin doka. Nan take aka canja hanya, inda kuma sai taron ya ƙara armashi.
A gidan ɗan gangi. Sanu da fama Ɓalere, sanu da fama na Abdu, sanu da fama Badara da kai da bayi na kan da ɗan namijin duniya gaban ka da ƙarfi. Goge mai kashe maulo. In canji idan hakin da kalamuno lafiya a kai maki gawa. Yawa gafara ka ga sababi nan kada ala ka bar ma na.
Magoya baya na tafe suna taɓin Baba Oyoyo ga sanata, tsohon gwamna kuma tsohon minista Adamu Aliero. Hakan ko ya sa Nan take taron ya ratsa garin Birnin Kebbi, ya sanar da wanda a da bai sani ba, bugu da ƙari ya tunatar da wanda a can da ya manta. A taƙaice dai, wannan ko kaɗan bai kare gwiwar magoya bayan ba, waɗanda daman a kasare sun ɗauko ɗawainiyar shigowa daga ƙananan hukumomi 21 na wannan jihar. Taron dai ya kai taro, jerin gwanon motoci kuwa da tarnaƙin tafiyarsu ya tilastawa wasu da yawa daga cikin jama'ar komawa tafiya ƙasa, wanda kuma duk da hakan ba a tsere su ba saboda yawan jama'a. Dandalin da aka maida taron dai shine filin sukuwa, inda can ne aka baza kolin maganganu da jawabai. Jim kaɗan bayan da aka zauna, wanda ya fara buɗe taron shine Alhaji Bello Bagudu, inda ya matuƙar murna da wannan ranar.
Jama'a, ni Honorable Bello Bagudu, na tsaya nan don in miƙa godiya ta ga jama'ar da sun ka taru nan wuri. Muna godiya ƙwarai da gaske. Saƙon da nake so in isar shi ne ga zuwa godiya ta musamman zuwa ga Sanata Adamu Aliero. Daga iyalin gidan Alhaji Bagudu muka wa Sanata Adamu Aliero godiya. Don kowa ya sani lokacin da Atiku Bagudu ya zo takara, Sanata Adamu Aliero ko bai ba shi ko ɗari ba, da shi aka yi yawon ƙasa ga Allah sa Atiku ya ci zaɓe. Don haka muna mai godiya da shi da ƙane, Ubangiji Allah ya biya su. Iyalin gidan Alhaji Bagudu suna mai godiya. Ubangiji Allah ya biya su. Na uku, wannan roƙo na zuwa ga mai gidana, shi ne Mallamawan Kebbi. Ana ta cewa Mallamawan Kebbi zai hito gwamna, zai hito gwamna. To mu dai muna ka matsa mai shi hito, har yau bai taɓa ce mu kowa zai hito ba. To don Allah ina son taron da an wurin ga ku kama min ku roƙe shi don Allah shi hito. Don Allah shi hito. Don Allah dokta ka hito, don an ga cancanta ka shi yasa aka ce ka hito. Saboda haka don Allah jama'a da annan wuri ku kama min roƙo zuwa ga dokta na cewa don Allah ya hito shi yi takarar gwamnan jihar Kebbi. Don komi ake nema ga na ɗan takara, dokta yana da shi. Dokta dattijo na. Dokta mai alƙawari na. Kai dai da ka ce mutum dattijo shi ke ka gama da komi. Ba sai ka explanation ba. Saboda haka Ubangiji wannan tahiya tamu, Ubangiji Allah ya albarkace ta. Kamar yadda Allah ya albarkaci kowace tahiya mun ka ɗauko, Ubangiji Allah ya ƙara albarkaci wannan tahiya.
Mai magana na biyu shine Bello Rinisco, wato ɗan majalisar wakilai mai wakiltar Birnin Kebbi, wanda ya gargaɗi jama'a cewa a siyasar bana talaka ya yi wa kansa ƙiyamun laili.
Wanda ya adalci, to har abada za ka ga jama'a tare da shi. Bayan wannan, ina tabbata ma al'ummar jihar Kebbi cewa ga kuma kan na Ibrahim Bande ya mutane da shi. Ina tabbata ma al'ummar jihar Kebbi, Alhaji Adamu Aliero abin bi ne, haka Dr. Yahaya abin bi ne. Mu dai ba mu san illar su ba, kuma shi yasa muke bin su, amma ya san illar su akwai wa muna. Idan akwai wanda ya san illar su ya zo ya gaya muna. To babu gudu babu ja da baya, saboda shi mulki mun san Allah ke bashe shi. To kuma ga Allah muka dogara. Wanda ya ji shi ke ya ba da mulki ya hana muna. Wanda ke ya azurtawa ya tsiyata mu. Mun ga mun yadda Allah ke yi kuma mun ga Allah. Kuma gare mun ka tsaya.
San shi. In arewa ne ya ce, balle ma in na je ƙasar yara na Gubanawa. Saboda haka ga mai gida Alhaji Dodo da jama'a, mun gode ƙwarai. Muna roƙon Allah madaukakin sarki, duk abin da za mu yi, Allah ya aza mu abin da ya yarda da shi. Allah ya aza mu da nasara. Allah ka sani zuciyarmu, Allah ka sani mu zuciyarmu talakawa. Shi talaka ya sani, ya san mu wallahi shi muka yi. Saboda hakan da yau talaka kuma shi an mai girma, talaka an mai girma to shi da zamani. Saboda hakan ga Allah mun gode maka. Jama'a, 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 wallahi kada ku bari a yaudare ku. An dai yi ɗaya, an yi biyu, an yi uku. In kun bari a yaudare ku, ruwan ku. Wannan shi ne ko muna godiya. Allah madaukakin sarki ya zama musu nasara.
Alhaji Abdullahi Lamba Yawuri, ɗan masanin Yawuri, shi kam waiwaye ya yi adon tafiya da ayyukan alheri da Sanata Aleru ya taɓa yi a zamanin da yake gwamna a jihar Kebbi.
Wa ya gyara muna hanya? Wa ya gyara muna hanya? Wa ya gyara muna hanya? To ga su a gurguje. Wa ya gyara muna hanya daga nan, daga Birnin Kebbi zuwa Jega? Yau shekara 21 akwai rami? Wa ya gyara muna hanya daga Shekar Fiya Wata zuwa Argungu? Wa ya gyara muna hanya daga Kalgo Junction har zuwa cikin shiga Nijar? Wa ya gyara muna hanya daga Wanza ya isa Zuru har ya isa Rege? Wayannan abubuwa mun nuna su ne. Mu ya an muna da tsaye, an ce da mu aka fara, aka gina muna hanya. Ina kira ga dukkan 'yan jarida na Najeriya da na Kebbi, hanyar nan bai shekara 3 lafiya ba, ko mai turakto bai iya da hanya. Ku je su gani da idonsu, ku gama da wannan aiki, da wannan aikin Aliero wanda ya yi. Aliero, Allah shi ba da mu. Aliero, ina son kai haƙuri. Allah ya sa jama'a suka so ka, jama'a suka yarda da kai, ka riƙe jama'a kuma ka sa amana. Allah zai wuce haka, Allah shi ba wannan jihar.
Atiku Bunu Jega wani tsohon kwamishina ne na gwamnatin Atiku Bagudu, shine ya yi jawabi mafi ɗaukar hankali.
Siyasar jihar Kebbi, Aleru ɗan kishin ƙasa, ɗan kishin jihar Kebbi. Aleru wanda ya raya matasa, ya raya dattijawa, ya raya mata aure, ya raya 'yan kasuwa, ya raya manoma, ya raya malaman addini. Aleru hanyar gona, yaro in ba ka zo ubanka ya tayi. Jama'a, ranar wanka ba a ɓoyen cibi. Lokaci ya yi nisa kuma shekaru sun fara yawa, don haka ba mu komawa yaran, ba mu komawa kan yaran aike. Yaran aike su yi ta bidiyo, su yi ta watsawa. Mu ba mu yi da su, da uwayen gidansu muka yi, domin uwayen gidansu su ne abokaninmu, su ne muka tashi tare, muka san tsirecinsu, suka san tsirecinmu, mun ka shuri ƙwallo tare. Don an wayi gari yau, da taimakon Allah mai girma mai rahama, da taimakon Aleru, da taimakon Atiku Bunu, da taimakon Malam Buhari, da taimakon Bello Bagudu, da taimakon Kabiru Jayin, da taimakon Bala Sani Kangiwa, da taimakon Sani Sajan, da taimakon Kabiru Kamba, taimakon Rabiu Gulma, da taimakon Muhammad Umar Jega, da taimakon Renesco, da taimakon addu'an manyan malamai na jihar ga Allah ya sa sun zama wani abu. In sun ga ce ba bakin komi muke ba mu da damuwa. Jama'a, kwagga APC jihar Kebbi, kowa ne ne shi ya gane ta ga hannun Abubakar Atiku Bunu, ya gane ta ga hannun Aliyu Bature, Ne ya gano ta hannun Bashar Matawalle. Don haka baƙon haure, don ka taho gidan da ba naka ba, kace za ka nuna iko, to mu ba ka ba mu tsoro. Muna magana APC ya ce wai Atiku Bunu wai butulu ne. To ina so in tabbata mishi mai gida ne a butulu ba Atiku Bunu ba, saboda Atiku Bunu shi ya yi sulhu tsakanin 'yan takara Abubakar Cika Malami, Malam Buhari Bello, Nasiru Koko, suka jaye suka bar mu Abubakar Atiku Bagudu ya yi takara. A gidana a Gesa Phase 2 Birnin Kebbi, an kawaye gari Atiku Bagudu ya ce wai Atiku Bunu bai da kowa jihar Kebbi, bai da kowa Jega. To yau Atiku Bunu ya gwada ma Abubakar Atiku Bagudu cewa shina da kowa jihar Kebbi, don shina da Allah, shina da Adamu Aliero, shina da Mallamawan Kebbi, shina da Relisco, shina da Muhammad Umar, shina da Zumbo Kamba, shina da ɗan majalisar Gwandu, shina da Shehu Marshal, shina da Dododo, yana da Dila Kamba. Jama'a, maganar cin zaɓe jihar Kebbi ta riga ta ƙare da yadda Allah. Magana guda da na kasa in yiyar kaya Aleru, kaya Aleru, kaya Aleru, lokacin a kashe ya zaka. Na ga kana bugu kana lauyewa. Haba, baba na Maimuna mi a haka. Alero, yana tunatar da kai, kai hadda ma'aikatan gwamnati. Wallahi duk ta'asar da an ka shuka cikin gwamnatin jihar Kebbi mai ci yanzu, Alero na da masaniya a kanta. Wannan yaƙi da mun ka fito mun faɗi, za mu ƙara faɗi, ba mu tsoron kowa face Allah. Idan kana takama bincike, ga hili nan ka bincika. Lallai Abubakar Atiku ne ya yi kwamishinan ayyuka ƙarƙashin Abubakar Atiku Bagudu, amma me yasa Abubakar Atiku Bunu ya bar Abubakar Atiku Bagudu? Saboda rashin adalci, saboda rashin girmama manya, saboda rashin girmama malaman addini. Shekara 7 Abubakar Atiku Bagudu na gwamna, amma babu mai ba da shawara kan addinin Musulunci a jihar Kebbi. Jihar Kebbi kashi 99.9 musulmin Allah ne, amma babu mai ba da shawara akan addinin Musulunci. Sai dai kullum a kaso muna abubuwa daga Kaduna da Abuja, zo ana rawar banjo a Presidential Lodge da gidan gwamnati, ana halaka mana kuɗi. Ga gada ta lalace Suru, ga hanyar Zuru ba ta biyuwa. Ina mutanen Mallam, ina mutanen Malala, ina mutanen Malala? Malala cikin garin Birnin Kebbi, Gebe ya ci ɗiyan mutane, Gebe ya ci gidaje. Gwamna Abubakar Atiku Bagudu ya kasa gyara. Bawan Allah da Sanata Muhammadu Adamu Aliero ya bi hanyoyin da duk ya gabi, ya samu tallafi daga gwamnatin tarayya, ya ce a zo a yi aiki, an kawo kayan aiki. Atiku Bagudu ya ce a kwashe kayan aiki bayi. Mutanen Malala, ga Atiku Bagudu. Wani ya yi bidiyo.
Wani ya yi bidiyo yana cewa wai Abubakar Atiku Bunu shi ke hawan podium yana cewa Atiku Bagudu ya yi aiki kaza, Atiku Bagudu ya yi aiki kaza, Atiku Bagudu ya yi aiki kaza. Amma yau an wayi gari Atiku Bagudu, Atiku Bunu na faɗin wani abu saɓanin haka nan. Jama'a, a lokacin da nake kwamishina ƙarƙashin Abubakar Atiku Bagudu, duk abin da ni ce yayi yayi, na gani, kuma in an sa ni gaba ina kai mutane ga abin nan. Amma jama'a, in za ka yi magana ka yi adalci. Jama'a, aya na nan cikin Ƙur'ani, idan kana musulmi an ka wayi gari kan rija, me Allah ya ce a yi maka? Me Allah ya ce a yi maka? Me Allah ya ce a yi maka? To Atiku Bagudu ya yi ta siyasa. Me yasa na ce Atiku Bagudu ya yi ta siyasa? A wancan lokaci ya ɗauko ayyuka, yana sauraron magana, ana bayan shawara, yana amsa. Amma aka wayi gari ya kore masoyansa, ya kore dattijawa, ya kore malaman addini, ana biya ta a bayan shawara yana gudu. Jama'a, akwai wanda ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Kun tabbata babu. Amma Allah madaukakin sarki ya ce manzon Allah kai shawara da sahabbanka. Me yasa Atiku Bagudu bai shawara da Aliero? Me yasa Atiku Bagudu bai shawara da mallamawa? Me yasa Atiku Bagudu bai shawara da malaman addini? Me yasa Atiku Bagudu bai shawara da manyan sarakunan mu? Saboda ni kai gwamnati ta jama'a ta, duk wanda a wurin da ya jefa ma Atiku Bagudu ƙuri'a. Gaskiya na, gaskiya na. Amma yau duk wanda a wurin da bai tare da Abubakar Atiku Bagudu. Gaskiya na, gaskiya na. To saboda ni, saboda bai kyautata ma jama'a ba. To Aliero limamin canji, kai uban siyasa jihar Kebbi, ka yi abin da ka saba, ka zo ka ceci al'ummar jihar Kebbi. Aliero, mun bi Allah mun bi ka. Jihar Kebbi gaba ɗaya ta bi Allah ta bi ka. Ka ɗauki nauyin da Allah ya aza maka. Wallahi yaro bai kai labari, kuma yaro bai san yaro na ba sai ta yi a tare. Kuma wani bawan Allah da ya ce a taro a roƙi mallamawan Kebbi ya fito takarar gwamna. Senate leader Mallamawan Kebbi, ka fito takarar gwamna. Jama'ar jihar Kebbi na son ka. Sanata Muhammadu Adamu Aliero yana son ka. Kuma Allah maɗaukakin sarki yana son ka. Ka fito za mu mara maka baya. Taron da ka gani don masoyanka na. Allah ya kama ma, Allah ya kama ma Sanata Adamu Aliero, Allah ya kama ma duk wanda a wurin ga. Allah ya kama ma duk ɗan jihar Kebbi mai kishin ƙasa. Magana ta ƙarshe kayan in sauka. Da yaron aike da ubangidan da ka aiko shi, ni Abubakar Atiku Bunu na ce billahi lazi la ilaha illa huwa, duk jihar Kebbi ban tsoron duk ɗan da mace ta haihuwa. Sannan iyakar takaman mutum shi kai Atiku Bunu gidan yari. Kafin in tai gidan yari wani ya tafi. Kafin in je gidan yari wani ya tafi. Kuma ko na ce bayana wani zai tafi. Wanda zai kwanci cikin kabari ga tsoron gidan zuwa gidan yari. Ai zuwa gidan yari haji na ga ɗan siyasa. Na shirya zuwa wannan aikin haji. Yau ina saurare ka in kwana gidana. Aiko a bincike ni. EFCC na nan, ICPC na nan. Wallahi, wallahi, Wallahi in ni tai gidan yari, sai ka tai gidan yari. Assalamu alaikum.
Yanzu kan sai jawabin Farfesa Sahabi Ɗanladi Mahuta.
Ana murna an samu mulki, mulkin kai, Najeriya ta kama hanyar ci gaba. Sojoji sun ka anshe mulki, suka kashe Tafawa Balewa, suka kashe Sardauna da sauran mutane jagorori na wani lokaci. An yi haka ko? Cikin shekara 61 na mulkin kai na Najeriya, soja ya yi shekara 32 yana mulkin Najeriya. Aka samu jagorori irin su Sanata Adamu Aliero suka yaƙi mulkin soja, suka kwato muna 'yancin kanmu. Yau mulki ya dawo na demokradiyya a hannunmu. Allah ya saka musu da alheri. To yanzu an ƙara yaƙi da Turawa, an ƙara yaƙi da sojoji masu bindiga. Muna cikin murna ta samun ci gaba a ƙarƙashin siyasa ta jama'a da ake cewa siyasar demokradiyya. Sai wasu suka yi kuce da rigan mutunci suka anshi mulki. Ashe su ba 'yan siyasa jama'a ba ne, mutane ne da ke son su yi siyasa wadda babu demokaradiyya a cikinta. Ina fatan kun san bambanci tsakanin siyasa da siyar da demokaradiyya. Siyasar jama'a ita ake cewa siyasar demokaradiyya, wadda akwai bin doka a ciki, akwai bin dokar jam'iyya, akwai bin dokar ƙasa a cikinta. Amma yau an wayi gari wasu sun sa ƙafa, dokar da ta ɗora su bisa mulki sun yi shuri da ita. Haka ne ko? Sun ce a'a, yau su ashe ba mu sani ba, su ba 'yan siyasa ba ne, ashe su 'yan mulkin mallaka ne. Suka zo ƙarƙashin demokaradiyya. Jihar Kebbi, jama'a, kowa ya santa da tarihin turjiya ga yin abin da a daidai. Jagoran mu Sanata Adamu Aliero gashi nan zaune. A lokacin da suka kwato mulkin demokaradiyya, local government nawa yake da jihar Kebbi? Local government nawa yake da? Me 'yan jihar Kebbi suka yi lokacin nan? Eh, me suka yi? Suka anshi mulki suka miƙa mishi don shi a dattijo. Ya aza muka hanyar ci gaba. Ko ba haka an kai ba? Shin yanzu idan wancan yaƙi da mun kalisa duk mun ci nasarar su, muna tsoron wanga a gaban mu? Jama'a, muna tsoro?
Na Mashaya, tsohon shugaban hukumar mulkin Kalgo ne, ya yi gajeren bayani, amma sai ya ce ba da daɗewa ba shi kam to zai fasa kwai.
ودعا بدعوته واستن بسنته إلى يوم الدين، وبعد، أيها الإخوة، السلام الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Na farko ina isar da godiya ta ga Allah da ya hukumce mu ba a tsaya can ba, an ka tsaya nan. Da an tsaya can, da an tsaya mace. Amma yanzu mutum ya duba mota hanyar Kalgo, ya duba can, ya duba jama'a, alhamdulillahi. A takaitaccen bayan da zani, Sanata Adamu Aliero, ka ƙara gode ma Allah subhanahu wa ta'ala. Kai Allah ya ba dama muna PDP, kana muna da ciyamomi 16, kakkara da mu, kakkashe mu, ka ci gwamna. Duka ka jayo mu, baka yadda masoyanka ba, baka yashe mu ba. Allah ya kaddari ka sauka gwamna shekara 8, kuma Allah ba ma jihar Kebbi ka jayo mutum da kanka ka aza kuma ya nasara. Kuma har yau baka dama ka sake jayo Sanata Atiku Bagudu ka aza shi gwamna ya nasara. To ka ƙara hankuri da mutanen da ka har gobe ka ci gaba da dashin. So ina kira ga mutane su sani, ran da nika program ban taɓa bacin gwamna Sanata Atiku ba, kuma ban da niyya. Amma magana a gyara ko an yi banna, babu ɗage kafa. Hilin da aka bani nan, ni na san bai isa a yi magana, sai ma manya na san tahiya za su yi, zan takaita. A insha Allahu gobe karhe 10 na sahe Zan saki bom insha Allah. قبل انتهاء أيها الإخوة، إن رئاسة هناك شيء مهم جدا، وبالنظر إلى جماعتنا هذه سترون جماعة محترمين وأولي المروءة. الآن هو رئيس السياسة ولاية كيبي وسقطو وزنفرة. إن شاء الله سأكون معك حتى ما شاء الله، إن شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى.
Wani shugaban matasa mai lakabi ɗan jami'a da tsohon kakakin majalisar dokoki ta jihar Kebbi su ma sun tofa albarkacin bakinsu a wurin wannan taron.
Sanata Muhammadu Adamu Aliero, Minista Adamu Aliero, Gwamna Adamu Aliero. Cikin sanatoci na Najeriya gaba ɗaya yau, Allah ya hihita jihar Kebbi fiye da kowace jiha. Mu Allah ya ba shugaban sanatoci, mu Allah ya ba Adamu Aliero a sarkin aiki. Yau Najeriya kaf ɗinta, inda cikin sanatoci na, babu yadda za a yi a yi tahiya cikin sanatoci na Najeriya ba tare da mutum biyu na cikin sanatoci ba kuma jihar Kebbi suke. Mun gode ma Allah da ni'imomin da ya muna ga kowane irin al'amari cikin jihar Kebbi. Na tsaya nan ne an ce in wakilci samari ko matasa na jihar Kebbi. To dole a yi hankuri, gefe ana wasa. Kuma a matsayina na yaro zan yi talallaɓiya don a san yaro na ka magana. Abin da naka so in ce a nan, jama'a ku sani, jama'a yana da kyau abin da haƙoƙi 'yan manya ba su haɗi, yara na haɗi. Manya ba su san yara ba, amma yara sun san manya. Ina so in tabbata muku tahiyar da aka yi ta mulki na Najeriya da na jihar Kebbi, wasu gurɓatattun mutum biyu cikin jihar Kebbi suna ka lalata Najeriya, su sun ka lalata jihar Kebbi. Ba sai na faɗi suna ba, kowa ya san su. Jama'a, jama'a, ina so in tuna muku, jihar Kebbi ƙasar Malam Abdullahi Gwandu ta, ta gadi adalci, ta gadi ilimi, ta gadi mutunci, ta gadi taimako, ta gadi kyautata ma duk wanda Allah ya ce a kyautata mai. Sanata Adamu Aliero ya yi ƙoƙari, Allah ya saka mai da alheri. Allah ya ba shi iko ya zama gwamna shekara 8, an ka koma zaɓe ne ya zama sanata. Yana sanatan na an ka ce abin da aka so gare shi, ana son ya zama ministan Abuja dan dattijo na. Shi ɗaya ka iya riƙe duk wanda ka shigowa Najeriya wurin shugaban ƙasa. Shugaban ƙasa na wannan lokaci, marigayi Umaru Yar'Adua, Allah ya saka mai da alheri kuma Allah shi gafarta mishi. Shi ya jawo Sanata Muhammadu Adamu Aliero ya ce matsayi ne na dattijo a arewa, yana son shi ba shi ɗiya ta yi, shi ba duk wanda ya ga dama shi ba shi jihar Kebbi, saboda alaƙar jihar Kebbi da Katsina ta ɗaure. Ya ɗauko wannan gwamna mai ci wanda shi ya jawo shi ga wannan lokaci ya bashi ya zama shi ya surukin shugaban ƙasa. Tun shugaban ƙasa na da buƙata da jihar Kebbi, duk alherin da ya kawo in ya kai gida ne ba a cewa komai. Sanadiyar haka Adamu Aliero ya koma jawo gwamna mai ci yanzu. Akwai Mallamawa ga shi nan kusa da shi. Dattijo na, kuma Allah ya saka ma da alheri. Ga shekaru, ina kyauta zato ya Adamu Aliero shekaru. Amma Adamu Aliero ya ba shi haƙuri tare da Atiku Bunu, sun ka danne shi, sun ka ba shi haƙuri. Duk wani delegate da ya to Birnin Kebbi zaɓen gwamna, billahi lazi la ilaha illallah, akasare su in an yi zaɓe Mallamawa za su zaɓe. Amma an ka ce Mallamawa ka yi hankuri, Mallamawa ya ce babu komi, Allah shi tabbatar mana da alheri, dama nasara aka faɗa. An ka dawo yau, yanzu lokaci ya ƙare. Jama'a, cewa ɗaya mun kai za muna mu ga ba mu buɗe ba. Tun da an ka yi 2015 ga wagga gwamnati zuwa yau, Zuwa wannan lokaci ka mu buɗe ofis, babu wani mutum da ka iya waɗin wanda an ka kyautata ma jihar Kebbi, har yau babu mai iya waɗi. Amma daga wannan rana zuwa yau, wagga gwamnati wadda ban so in ce azzaluma ta, ta ɗauko mutane, ta ɗauko program da yawa don ta taimaki mutane.
Ka san ba a yin abu ba a ce ga dalili ba. To an ce an yi muna ne saboda mu yaran Adamu Aliero ne. To abin da nika son in yi tambaya, akwai wani ɗan siyasar jihar Kebbi wanda ba yaron Adamu Aliero ba? To saboda haka nan ne muka cewa an zalunce mu, saboda duk wanda an ɗan siyasa a jihar Kebbi yaron Adamu Aliero ne. Ashe ko ba tsame mu mu huɗu ɗaya kawai a ce mu ne yaran Adamu Aliero, ba gaskiya ba ne, ƙarya ne. Amma mu ba mu jin tsoron a ce mu ne yaran Adamu Aliero, don mai girma Adamu Aliero, ni na aiki ƙarƙashin shi shekara 8, tun da ya hau ina kwamishina ƙarƙashi ne har ya sauka shekara 8. Wanga da adda magare ni kuma ɗanai na, kamar a ce ɗan shi na cikin shi. To ya za a ce a raba hanta da jini? To balle ba a ranga da ya hito da Kangiwa, kowa ya san cewa babu wani abu, babu wata magana da za ka yi mishi sai ta Adamu Aliero. Wannan kowa ya san shi ma jajirtacce ne kuma yaron Adamu Aliero ne. Saboda haka abin da an kai muna saboda an ce mu yaran Adamu Aliero ne, godiya ɗaya muka yi, mun yarda don ba a bar mu wurin banza ba.
Mallamawan Kabi kuma shugaban masu rinjaye na majalisar dattawa hawaye wanda ake nema da ya tsaya takarar kujerar gwamnan jihar Kebbi, Dr. Yahaya Abdullahi, ya fayyace dalilinsu na yin wannan taron.
Mu samu tsari daga Allah akan wannan annoba ta 'yan ta'adda da suka haddabi Najeriya gaba ɗaya.
Mai gaskiya da riƙon amana. Gaskiya ka ta kai ga haka.
Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mana sauƙi ga wannan al'amari.
Gaskiya ka ta kai ga haka.
Duk waɗannan al'umman mu da jama'an mu waɗanda sun ka zo suka jikkata ko aka kashe ko aka ƙwace dukiyarsu a cikin wannan bala'in da ya faru ƙasar nan. Allah, waɗanda suka rasu Allah ya ji kansu, waɗanda suka jikkata Allah ya ba su lafiya, waɗanda suka rasa dukiyarsu Allah ya mai da dubun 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 abin da suka rasa. Muna son jama'a kowa wanda annan ya ce amin, amin summa amin. Na biyu, kafin shugaban wannan taro kuma shugaban wannan tafiya, Sanata Muhammad Adamu Aliero, ya magana, ina son ya yi godiya.
Malamin siyasa a Kebbi, Adamu Aliero, inda ka bi can a hanya.
Aka kafa jihar Kebbi, ina kwamishina.
Shari'a ba da kai ba gurgunta ce wallahi.
Mun zo mun zauna, aka zo aka kafa jihar nan akan adalci. Lokacin da aka zo za a yi jihar nan, muna kwamishinoni Sokoto, aka ce ina ne za a yanko, ina a yi Sokoto. Mu muka zo muka shi a kwamishina wanda Minister of Defense na yanzu, shi an gwamna na Sokoto a lokacin. Ni ina Commissioner of Agriculture and Cooperatives and Natural Resources.
Gaskiya ka ta
Muka ce to in ana son a yi adalci a raba jihar Sokoto, a ɗauko Gwandu, Argungu, Yawuri da Zuru a yi musu jiha, su kuma Sokoto, Zamfara a musu ne. Shi ne aka zo aka zauna makasudin raba jihar Kebbi.
Gaskiya ka ta kai ga
To jama'a, abin da muke so a yi la'akari da shi shi ne duk wani abin da aka zo aka zauna, in babu gaskiya da riƙon amana, to ni ba ni. In dai babu adalci, gaskiya da riƙon amana, ba ni. Abin da ya kawo wannan baraka tsakanin mu da waɗannan abu na cikin APC shi ne an kira mu, aka zo aka kira masu ruwa tsaki na jam'iyyar nan. Muka zo muka zauna aka yi matsaya, aka ce duk wanda annan yana shugabanci a cikin jam'iyyar nan a bashi, wanda ya bar jam'iyya ko wanda ya mutu ko wanda aka wani rashin lahiya wanda zai iya hana shi Aikin jam'iyya.
Gaskiya ka.
Kuma an yarda da haka, an ce an yarda da haka. An yarda da haka, an yarda da haka. An ce to kowa a je a zauna a kawo list a ba party. Da aka zo aka zo aka zauna aka kawo list, sai aka shiga gidan gwamna aka zazzare wasu mutane. Aka ce wai waɗanda ba su son Aliero ko ba su son wanda suke tare da Aliero ko suke tare da ni, za a cire su. Ni na kama gwamna da ido na ce duk wanda a ɗan APC jihar Kebbi, duk ya kamata. Duk wanda a ɗan APC jihar Kebbi namu ne.
Haka nan aka yi ta muna hurjin nan.
Waɗanda wai suke zama tare da mu, ka cire kowa kenan.
Wallahi haka nan aka yi ta muna hurji.
Da jam'iyyar nan. Sun zaɓi gwamnatin nan har sau biyu.
A ce
2015 da 2019. Cikin kuma abin da ba abin da an tafi da namu. Wasu su masu iya cewa suka yi harkar jam'iyya. To yanzu an zo da sauransu za a zo a zauna sannan a yi musu irin wannan sakayya. Shi gwamnatin nan, ita gwamnatin nan so biyu su suka zo suka zauna aka zaɓe ta. Mu da muka zo don muna son a tafi a samu maslaha, muna son a kare gwamnatin PDP. Da aka zo aka zo aka zauna aka kira aka ce a zo, ni ban ma son je sanar ba, tun da Aliero shi ya zo matsa ni. Ni iyaka ta an zo an zauna aka ce ga wanda muka ce mun yarda mu je dai a kare PDP. Shi ya sai min form ya ce dole sai na cika. Dan da yi da suka da mun tafi aka zauna kan ba cikin dare muka zo aka yi zauna aka yi primary, ba wanda ya tsaya tare da mu. Haka muka zo, in ba don shi ba, in ba don wannan adalci suka yi ba, ni ba da ban je Senate ba. Muna cikin Senate ɗin da muka zo kuma Allah ya sa cikin adalcin su da sauransu ana neman shugaba wanda zai jagoranci Senate. Suka ce ni ya kamata in zo ga zai je tsaya. Mutum guda baya yaƙi. Mu kuma ba mu wata siyasa wanda waɗanda ba mu sani ba. Ita tafiya fa siyasa tafiya ce. Tafiya ce mai tsawo. To in za ka ko tafiya mai tsawo dole ka yi da wanda ka sani. Dole ka yi tafi da wanda a tare da kai. Dole wanda ka tafi wanda tafi da in ka so yanzu muka zo muka zauna muka ce za mu siyasa yi. APC da yaran da gwamna ya sa cikin ta. Ba muka sani shi. Da yawan su ɗan PDP ne waɗanda suka yaƙe mu 2015. Wasu hada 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 an ɗura sun ka biyu 2015 da mutum yanzu aka ba APC a ce wai su da mu bisu. Ba shi yiwuwa.
Gaskiya ka
Rashin adalci shi an mugun abu. Duk wanda ya zo ya zauna ya ce ba zai yi adalci ba, shi ma wata rana yana neman a yi mai hana. Saboda haka mu duk wanda aka cuta muna tare da wanda aka cuta.
Su muna nan bayan ka wallahi.
Wanda duk aka Gaskiya ne, faɗin gaskiya da kuma amana. Duk wani shugabanci da babu gaskiya da amana ni ba ne. Saboda haka jama'a, ina son in gode ma duk waɗanda suka zo suka taru. Wannan na san duk wannan abu da wani taron siyasa da aka yi tun 1999 har zuwa yau, babu, ban taɓa ganin irin ɗan mutum ba da jerin gwano da aka yi aka karɓar mu da ya wuce wannan.
Daga ƙarshe sai uban taro Alhaji Muhammadu Adamu Aliero.
Godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki mai komai mai kowa. Wanda shi ya kaddari tafiya wajen medical check-up kuma ya dawo lafiya.
Ka san inda hili na ko dan wasu ina
Kuma mutane suka zo daga ko'ina cikin jihar Kebbi su yi min maraba da zuwa. Ina godiya ga dukkan jama'a jihar Kebbi gaba ɗaya, musamman waɗanda suka
Kakka dawo, ni ba fila bane, kakka dawo, ni ba fila bane, biyo ka nan. Ko ba haka ba, kakka dawo.
Kamar yadda malama ya faɗa,
Sorry. Ba fila
na shigo siyasa tun 1998. Ban taɓa ganin jerin gwanon motoci kamar da na gani yau. Motar da na gani yau ta kai kusan 2,000.
Jama'a, muna godiya ƙwarai da goyon bayan da kuke mana. Bayan wannan, akwai maganar dokar zaɓe da majalisa ta aika shugaban ƙasa. Shugaban ƙasa ya ce to akwai wasu 'yan ƙorafe-ƙorafe, yana son ƙorafe-ƙorafen nan a dube su. To, mu 'yan majalisa an ce kowa ya zo ya samu mutanen shi wanda suka zaɓe shi. Shin waɗannan ƙorafe-ƙorafe da shugaban ƙasa ya ce mu duba, shin jama'a sun amince da su ko su amince ba? Jama'a, kun yarda da Etinge? Jama'a, kun yarda da Etinge? Ba abin da za mu yi sai da yawan bakin. In kun amince cewa Etinge za a yi, ga shugaban masu rinjaye. Shi tsoron Etinge ba.
Har ya yi head of service a ƙasar da ya gama, ya koma Abuja zama director, kusan zai zama permanent secretary a can local level. Amma saboda an kawo doka da na shekara 8 bai samu zama permanent secretary ba, sai da shekara. Wannan shi ya sa aka zama permanent secretary ba. In ba haka ba, ya zama permanent secretary. Su taya su addu'a tunda an zalunce su, Allah shi tabbatar da nasara gare su, su komo ga mukamansu. Kuma duk abin da aka yi, duk abin da aka yi ya zama banza in Allah sa an dace ya samu nasara. Da local government election da ake za shirya, da duk wani wanda aka naɗa, dan naɗi ne aka yi wa zaɓe ba ne. To duk ya zama banza da kotu ta je ta ce abin da aka yi ba ya shiga ka'ida ba, to ya rushe, ya lalace, kuma ba za a aiki da shi ba. Kuma ko zaɓe aka yi kowane iri ne, in dai kotu ba ta amince da shi ba, to ya zama lalatacce, ba za a aiki da shi ba. Da ƙarshe, yadda kuka zauna lafiya, ake wannan taron lafiya, Allah shi mai da kowa gidan shi lafiya. Jama'a, muna tare da ku. Allah ya saka muku da alheri. Kamar yadda wani ya ce, na ga yadda mutane suka taru, na ga yadda mutane suka fito kowane ɓangare na wannan jiha ɗin. To, na gani, na gode da girmamawa. Jama'a, kun bi bashi. Allah shi ba mu ikon biyan ku. Assalamu alaikum.
Manufan wannan taron shine mu ƙara ma magoya bayan mu ƙarfin gwiwa, kuma mu tabbata musu cewa muna tare da su, kuma duk abin da ya kamata a yi mu ga cewa an musu adalci, to za mu yi tsaye mu ga an yi. Ba wani abu ba ne illa mu goyi bayan magoya bayan mu. Ba daidai ne mu ƙyale su hakan nan suna ta tafiya haka ba, ba tare da mun zo mun ba su goyon baya ba. Saboda haka muna tare da su a kan shari'ar da suka kai a kotu, muna tare da su a fafutukar da suke yi su ga cewa sun riƙe makamansu. An yi musu rashin adalci, su ne suka kafa jam'iyyar nan, su ne aka yi zaɓe da su a 2015, aka yi zaɓe da su 2019, kuma aka samu nasara. To ba dalilin da sa a ce an kore su illa wani ra'ayi ne na banza wanda bai da tasiri.
Aka hana ku, me za ka ce dangane da rashin buɗe wannan ofis?
Ofis ai an riga an buɗe, ba ma wannan ofis kaɗai ba, an buɗe ofis kuma kowace local government an ce su je su buɗe ofis, kuma kowace ward za su je su buɗe ofis. Ofis, 'yan sanda zaman banza ne kawai suke can. Ofis an riga an buɗe. Abin da ya sa ba mu je can ba, wurin bai ɗaukan mu. Kuma mu ba mu ɗauka cewa akwai large turnout ba. Taron mutanen ba mu ɗauka ya kai haka ba. Shi yasa muka ce a je can party office. Amma da muka ga wurin ba zai ɗauki mutane ba, kila in mun zo can cunkoso zai yi yawa, kila wasu su rasa rayukansu. Muka ce to gara mu zo nan filin sukuwa inda ke da isasshen hili wanda kowa zai samu walwala, a yi abin nan lafiya, a yi bikin nan lafiya, a koma, kowa ya koma gidan shi lafiya.
Mutanen Kebbi sun sake maka wani karamci, wani karon kuma har wa yau. Ga ka yi kira, mutane sun amsa. Wace irin godiya za ka yi akan wannan karamci?
Na yi, ina godiya ga ilahirin jama'a jihar Kebbi gaba ɗaya, musamman wanda suka zo wajen wannan tarbon. Allah ya saka musu da alheri, kuma sun nuna mana soyayya, sun nuna mana karimci, sun nuna mana muna tare da su 100 bisa 100. Mu ma muna tare da su 100 bisa 100, kuma duk matsalolinsu, duk wasu wahaloli nasu, za mu yi tsaye mu ga cewa mun kawar da musu su.
Aliero dai ya gama da Kebbi, ya zan kama Julius Berger, ƙasa ga kowa yana ta faɗi.
Aliero dai ya gama da Kebbi, ya zan kama Julius Berger, ƙasa ga kowa yana ta faɗi.
Allah shi tsare ka, shi kare ka, ka shekara 8 kana gwamna.
Abin da duk kai nuhi ka cika.
Allah shi tsare maka fadarka, ka Shekara 8 kana magana.
Abin da dokai nuhi ka cika, ka zaga ko